Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake shigowa da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na fatawa daga Darul Hadith. Shiri na musamman da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, da yake amsa tambayoyi da suke da alaka da azumi da abubuwan da suke da alaka da azumi. Kamar kullum muna tare da malami da yake mana amsa, yake mana fatawoyi a wannan shiri namu, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Alga tawala, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
To muna yi wa al'umman duniya baki ɗaya duk inda kuke barka da shan ruwa, waɗanda suka riga suka sha ruwa kenan. Za mu koma ga malam domin malam ya ba mu tsaraba da ya shigo mana da shi wannan shiri namu na yau insha Allah. Fal yatafaddal mashkura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda ke biye da mu a wannan tasha ta mai albarka, wato Albani TV, kainuwa da shan Allah, ina sake muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Ina so na dan mai da mu baya kaɗan a cikin ɗan tsokacin da muke ta yi a waɗannan jeren shirye-shirye masu albarka game da faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, hakika an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta ma waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa. To ina so mu sake duba akan wannan manufa ta azumi da Allah subhanahu ta'ala ya ambata karara, shine samar da attaqwa, wato mutum ya zama ya wayi gari daga cikin almuttaqin. Almuttaqun su ne wato masu tsoron Allah, masu bin doka Allah, masu gujewa abin da Allah ya hana. Shi yasa kaga ko ina Allah yana yaba musu, Allah yana musu alƙawari: innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannataku da idan dinar ruwa. Da haka sai malamai suke cewa kenan shi barin cin abinci da barin shan ruwa da barin mu'amala da ainihin wato iyali wasila ce kenan, ba shi ne gaya na azumi ba. Hanyoyi ne da ake so a amfani da su domin a cimma waɗancan. Saboda mai? Saboda waɗannan abubuwan guda uku suna daga cikin ababen da ke shagaltar da mutum. Halas ne, amma suna shagaltar da mutum daga asalin manufar halittarsa. Da haka mu kalla kamar da Allah yake cewa: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. An ce ayi layya, an ce ayi abin nan, wato nusuki a aikin haji, amma sai Allah ya ce da jinin da naman da kuke yankawa, wanda kuke ci kuke jin daɗi, to ba shine Allah yake zai kai ga Allah ba, amma takawar ita za ta kai ga Allah. Kalli faɗin Allah: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce duk mutane Allah ya kira su zuwa ga su ji tsoronsa. Attaqwa, tsoron Allah, attaqwa, bin doka Allah, attaqwa, gujewa abin da Allah ya hana, Takawa guje ma ababen da za su kai ka ga wuta. To abinda nake so mu kalla a nan shine, yanzu mun yi azumi har an yi 2/3 azumi, alhamdulillah, masha Allah, Allah ya karɓa mana. Yana da kyau sai mu tsaya, sai mu kanmu a yi karatun tanatsu, mu yi kanmu lissafin keke da keke, ko na samu yanayin canzawa ɗabi'ata zuwa ga mai takawa, ko takawata ta ƙaru, ko ina jin alamar na samu kusanci da Allah, ko ina jin cewa na saba da waɗannan ibadoji wanda ko da bayan Ramadana zan ci gaba da su, ayyukan alkhairi, ayyukan sadaka, kyauta, sakin fuska da mutane, shiga cikin jama'a, zuwa wuraren tafsiri, taimaka ma gajiyayyu da talakawa, taimakon iyaye, shi kan shi yin azumin, karanta cin abinci, yin sallar dare da sauran ababen alkhairai waɗanda duk yanzu cikin kwanakin nan 21 mun saba da su, muna ta yin su, sun zama mana jiki. To waɗannan alamu ne na takawa. Amma ya za a mu tabbatar cewa za mu ci gaba da yin su? Domin Ramadana ɗin wato kamar wani kamfin ne na horo, wani lokaci ne mai albarka da Allah ya ware don mu horar da kanmu mu bi shari'ar Allah, saboda tsawon shekara kuma sai mu kasance muna ci gaba da bin wannan shari'ar.
Na'am.
To wannan har wasu malamai suna ganin cewa daga cikin alamar azumi da mutum ya yi Allah ya karɓa shine a ga cewa bayan Ramadana ya ci gaba da aikata ayyukan alkhairin da yake yi cikin Ramadana. Ba wai da zarar Ramadana ya wuce kuma kawai sai a koma kamar wato an saki aljanu ɗin nan da shaidanu sun zo kawai sun bishashe jikunan mutane, sai ga mutane kamar ba su ba. Kaga masallaci ya koma ya rame irin yadda ake, musamman sallolin da ake cikin dare, musamman sallah asubahi. Za ka ga a yanzu ko ina masallatan musulmi cike da mutane, wani ma sai kaga suna ta yawo da dadduma kamar sallar Juma'a. Amma ana cewa yau an sha ruwa, sai ka ga an koma asalin waɗanda suke sallar a wurin. To yana da kyau jama'a mu kula da wannan, mu riƙe wannan ainihin wato guzuri na Ramadana har zuwa bayan shi, mu dinga tuna cewa asalin manufar shine ana so a koya mana tsoron Allah, la'allakum tattaqun.
Na'am.
Ba wai jin yunwan kadai da barin abin sha kadai da barin mu'amala da matanmu ne kadai manufar ba. Su waɗannan hanyoyi ne, wasa'il ne, ba gaya ba ne. Gaya azumi shine mu koyi tsoron Allah. Allah Ubangiji ya azabta mu da tsoronsa, Allah kuma ya karɓa mana ayyukan mu, ya gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ja hankalinmu musamman dube zuwa ga azumi ya fara karewa, to kowannen mu sai mu fara yi wa kawunan mu abin da Turawa ke cewa evaluation. Mu ga wani mataki muka kai, Allah ya datar da mu.
Amin.
A tambayar mu ta farko a cikin wannan shiri yana magana game da mace mai haihuwa wacce ta fara ganin wato alaman ruwan naƙudan nan da ake cewa, amma haihuwan bai zo ba sai bayan magariba ko isha.
Na'am. Na'am.
To na hukuncin azuminta na wannan yinin?
To alhamdulillah, mace wadda ta fara ta shiga cikin almahad, ta shiga cikin naƙuda, inda wannan ruwa ko wani sashi na jini ya fara fita daga jikinta, to shikenan azumi ya riga ya kare.
Na'am. Na'am.
Ba wai sai dole ɗan ya fito ba. Da zaran ta shiga ciki, in tana jin contraction, tsikari da haihuwa ke mata, amma ba tare da abin ya fashe ya fara zuba ba, to ba komai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma da zarar ya fara zuba, to shikenan azumi ya karye. Wannan azumin ya daga cikin azumin da ta rama a bayan sallah.
Na'am.
Wannan ya tuna min wani abu da na ga yanzu mata suna faɗi. Kusan mata akalla uku sun yi min wannan tambaya.
Na'am.
Ba sa iya alakanta cewa haihuwa ita dama ɗaya take da jinin wato haila game da matsala azumi.
Haila, ƙwarai. Na'am.
Ita ba ta da wani option ma na saɓanin cewa wai za a ciyar ne ko ba za a ciyar ba.
Na'am.
Hukuncinta ɗaya da ainihin mas'ala ta jinin haila.
Haila, na'am.
Jinin haila da jinin nifasi hukuncinsa ɗaya a dukkanin wajihohi na barin sallah da kuma rama azumi insha Allah.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu a'lam. Na'am.
A tambaya ta gaba, mai tambaya na cewa akwai azumi ne da aka biyo ta a bara, to amma bana har aka fara wannan azumin bata rama su ba. To idan ta sha wasu azumi kuma a wannan azumin shi ma saboda laluran su na wata, to wanne za ta fara ramawa in an fita wata?
To na farko dai yana daga cikin kuskure, baiwa Allah, ki bari azumi wanda aka bi ki tun bara har shekara ta zagayo Kuma ana zaune lafiya kalau ba kirama ba.
Ƙwarai da gaske.
Dan an yi jinkiri babu laifi, amma asali abin da ya kamata, da zaran an sha ruwa sai a fara ramuwa azumin nan. Amma in har ba kirama ba, to duk abin da ake ciki don Sha'abana ya kama sai kirama, kamar da Aisha take cewa akan bi ta azumi har Sha'abana ya zo sannan ta rama shi. Wataƙila ka ce saboda hidima da take da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da kuma wani lokaci sukan yi tafiye-tafiye da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kina da wata larura irin wannan ta tafiye-tafiye ko wata hidima da mijinki ko wani ɗanki ko makamanta haka, to da sauƙi. Amma dai asali dai ba daidai ba ne. To idan Ramadana ya wuce, yanzu ana binki da wataƙila ana binki shida na Ramadanan 1422, yanzu kuma ga Ramadanan 1423.
Bara.
To wajen niyyar ramawa suke fara niyyar rama wanda yake ya fi daɗewa ɗin, sai ki faro daga farko kenan. Eh, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. A tambaya ta gaba game da sallan dare da aka yi magana cewa mutumin da ya tashi sallan dare, to sai ya kasance yana cikin sallah ya ji aka fara kiran sallah, to yaya zai yi wajen takaitawa ko ya karasa har sai ya gama abin da ya niyya misali na sallah?
Idan mutum ya fara sallar dare sai kuma wato asubahi ya riske shi kenan ko alfijir na nema ya riske shi, abin da ne sai ya takaita, ya maza ya sallame ya wutiri. In ya yi jin doguwa ne ma, to sai ya gajarta ta, ya samu wurin tsayawa, ya ruku'u, ya sujuda, sannan ya kawo wutiri wanda shine cikon sallar. Ba zai ce ya ci gaba ba. Musamman kuma tun da wata ne na azumi, zai buƙatu zuwa ga lokacin da zai yi sahur.
Ƙwarai da gaske.
Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba yana magana akan cewa ina hukuncin mutumin da ya riga ya yi sallah tare da liman, to bayan kuma ya tashi cikin dare sai kuma yake ganin akwai rarar lokaci, shin yana iya ci gaba da sallolin ko ya ƙara maimaita adadin rakoyi da suka yi a wancan na tarawihi?
Na'am, to dama dai yana da kyau farko mu fahimci malamai sun maganganu akan me yafi dacewa ga mutum yayi. Sallar tarawih tare da liman ko a gida tare da iyalinsa. A Malikiya suna cewa abin da ya fi dacewa shine kowa ya yi a gida da iyalansa. An yi isha a tafi gida, kowa ya je da iyalansa, amma da sharaɗi idan masallaci ba zai wofinta ba, kar a ɗaɗe a bar masallacin. Wani ta ce magana Malikiya. Amma jumhurin malamai suka ce a yi a masallaci tare da liman shi yafi. Saboda a cikin hadisi na Imamu Ahmad da ashabu sunan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya sallar tarawihi tare da liman har liman ya sallame, dan da masu fita ɗin nan su yi abin da suka ga dama su ƙara gaba, ban da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya tsaya duk tsayin abin da liman ya yi aka yi da shi har aka yi wuturi aka sallame, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan shi na wanda ya kiyamul laili ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda ya samu wannan kaga ya samu kiyamul laili.
Ƙwarai da gaske.
Da haka asali yana da zai je ta baccin sa. In ya tashi yana iya wata ibada wanda ba dole sai sallah ba, karanta Alqur'ani, tasbihi, zikirori. To in kuma ya ga zai yi sallah din, ba a hana shi ba. Aka ce to sai ya mai da wutarinsa shafa'i.
Na'am, na'am. To.
Wannan raka ta ƙarshe sai ya ta shafa'i, sai kuma ya ci gaba da yin sallah. In ya gama sai sake yin wuturi. Wannan ita ce mafitar da malamai suka bashi, wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A mai tambaya ta gaba yana magana akan buɗe baki, cewa idan mutum ya fara yin buɗe baki da dabino, to shin wannan yana sa ya samu ƙarin wani lada a cikin azumin da ya yi?
Na'am. To ba a faɗi ladan buɗe baki da dabino ba gaskiya, ya ɗan abin da na sani, sai dai abin da za a ce ai tun da dai ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin buɗe baki da dabino, kuma dabino abinci ne mai albarka, to wannan kar ya ishi mutum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh, ba dole sai an san wani lada na musamman da aka faɗa a kai ba.
Na'am.
Amma shi kai shi mujarradin biyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nacewa wajen yin irin abin da yayi, to wannan kar ya ishi mutum babban lada.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma wannan shine ka'idar shari'a, bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko da a cikin mu'amala ne ko a cikin ɗabi'a ne, to yafi wanda ba nashi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama.
Hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma wani lada na musamman Kamar da misali aka faɗa game da sahur ko aka faɗa game da wani abu makamancin haka, to gaskiya a ɗan ƙaramin sani na ban sani ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, akan wannan tambaya na buɗe baki, mu ma za mu jalin za mu shirin mu je mu karasa buɗe baki insha Allah, sai in Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV, kainuwa da shan Allah, da malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, sai ni Muhammad Abdulkadir Shefu Abu Uwaisa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa, an bayyana har duka al'amuran al'umu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.